Barka dai. Sunana Saminu Suleiman daga nan Algaita Media. Yau abin da za mu yi shine yadda za ka yi cinematic color a cikin Adobe After Effects. Kowa ya sani a cikin harkar bidiyo, mafi yawan mutane suna yin bidiyo, amma matsalar shine yadda za su samu quality bidiyon tare da kala. To yau bari mu duba wata 'yar gajeriyar hanya wadda za ta sauƙaƙa maka yin color correction a cikin Adobe After Effects. Ok. To kafin mu fara, na sanar da waɗanda suke bibiya ta a channel ɗina mai suna Saminu Algaita kan cewa channel ɗin ya ɗan sami matsala. Ga mai buƙatar ya ci gaba da samun wannan bidiyo tare da ni, sai subscribing Algaita Media. Kuma za mu riƙa kawo muku tutorial ɗin da Hausa, sannan kuma za mu ci gaba da kawo muku shi da Turanci lokaci zuwa lokaci, mu ɗan jagwalgwala. Yauwa. Idan za ka yi cinematic color da After Effects shine, barin fara saboda beginner waɗanda suke su yau suka fara. Idan kai sabo ne, yau ka taɓa ganin bidiyo na, to ka taɓa subscribing. Da farko akwai hanyoyi na shigo da bidiyo a cikin After Effects. Za ka iya danna Control I, shi ma zai baka dama ka kira shigo bidiyon ka cikin file ɗinka, ko kuma kai double click a nan, shi ma zai kai ka zuwa kan folder ka da za ka shigo da bidiyon ka. Ko kuma ka je import file, sai ka je import, sai ka je import file, ko kuma ka sauke After Effects ɗinka, ka tafi kan file ɗinka wanda kake buƙatar ka ɗauko bidiyo daga cikin shi, sai ka dawo kan After Effects ɗinka. Duka hanya ce mai sauƙi kamar yadda na yi kamar haka. Za ka iya yi shi kowanne, duk ɗaya ne. To, idan za ka yi cinematic color a cikin After Effects shine za ka yi dragging ɗin file ɗinka zuwa nan, ko kuma ka ajiye shi a nan, duk gaba ɗaya magana ɗaya ce. Bayan ka shigo da file ɗinka, abin da kake buƙata shine sai ka je layer, sai ka yi create new, sai ka je adjustment layer. Sai ka tafi ya zuwa effect ɗinka, effect and the presets, sai ka yi searching level. Sai ka yi dragging ɗin shi ka ɗora shi akan adjustment layer ɗinka. Sai ka canja channel ɗinka zuwa blue, sai ka ɗan clicking a nan, sai ka yi dragging ɗin wannan abin zuwa inda kake gani abin da ka san ka rasa a cikin bidiyon ka. Wasu lokacin yana kaiwa 2 plus, wani lokacin kuma yana zama abin da ya sauka. Abin da na manta in sanar maka shine ba wai kawai blue ne za ka iya amfani da shi ba, ya danganta da abin da bidiyon ka yake buƙata. Akwai red, za ka iya amfani da red abin da kake so a bidiyon ka. Akwai green, shi ma za ka iya amfani da shi based on abin da kake so bidiyon ka ya zama. Za ka iya amfani da duka kalolin da kake so ka yi amfani da su a cikin bidiyon ka don ka gane wanne ne za ka yi amfani da shi. RGB duka dai gashi nan. Abin da zan ɗauka yau shine zan ɗauki blue. Yes. Yawwa. Sai ka ɗauki blue, sai ka ɗan ja shi haka. Hanyar ba wani wahala. Daga nan sai ka sake dawowa gurin effect ɗinka, sai ka yi searching auto contrast. Auto, sorry, yawwa, auto contrast, sai ka ɗauko shi, shi ma sai ka ɗora shi akan adjustment layer ɗin. Ya ka gani? Shikenan, magana ya ƙare. Idan kana so ka tabbatar, sai ka duba ka gani lokacin da ba kala da kuma lokacin da ka sa kala. A gani? Yes, before, after, after, before, after, B for A S. So wannan shine tutorial ɗinmu na yau. Sai mun sake haɗuwa da ku a zagaye na gaba. Sunana Saminu Suleiman daga nan Algaita Media. Thank you. Bye bye.